Allahu Akbar, kullu nafsin za'iqatul maut. A dukkan mai rai yana tare da mutuwa. A Allah ya yi wa daraktan shirin fim ɗin Izzar So, shiri mai dogon zango, Saidi Nura Mustapha Waye. Muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alfarma sai da Fatimatu Zahra bintu Muhammad Rasulullah.
Kai ka kago Abdallah, shi kaɗai fa ya san Allah, san kai fa baka da tamkarsa. Annabi kai da
Masu kallon mu da sauraron mu na wannan channel mai albarka na Sauti Media, muna muku fatan alkhairi a kullum da koyaushe. Muna buƙata idan yau ne ka fara kasancewa a wannan sabon channel, muna buƙata da ka mana liking da subscribing da kuma sharing don samun shirye-shirye na labarai, abin da ke faruwa a duniya tsakanin Najeriya da Afirka gaba ɗaya da ma ƙasashen waje. A yau, kamar da kuke kallo, wannan bidiyo ne za mu sake muku dangane da rasuwan wannan fitaccen daraktan jarumi Saidi Nura Mustapha Waye, babban darakta na fim ɗin Izzar So, wanda ake lakabi da masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duniya ta ce da duk wasu masu kallon shirye-shiryensa, babu shakka Saidi Nura yana fitar da soyayyarsa a fili. Dama duk wani soyayya in ta yi yawa a ciki, to dole za ta fita. To gashi Allah ya masa rasuwa katsam ana cikin shiri mai dogon zango inda an zo na 90, kuma sai Allah karɓi abinsa ba tare da ya yi wata jinya ko hatsari ba. Wato ya samu rasuwa, Allah ya ɗauki kayan shi dalili ɗaya kawai, mutuwan nan ta fuji'a da malamai suke faɗa, wanda kawai ya tashi da safe kamin ka ce 9 Allah ya karɓi abin shi. Muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sada shi da masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda ya ce ba abin da ke masa farin ciki sai ya haɗu da Annabi Muhammad, to muna fatan Annabi ya karɓi bakuncinsa.
Salamu alaika gwani, sanadin Alkur'ani, sarki mai kyan launi, mai kyakkyawar rawani, matsayinka daban ne ba shakka. Ya na saman girma, na yi ta ne don ƙaunarka. Annabi kai na riƙe.
Kaɗan kenan daga cikin shirinsa na Izzar So, kuma an yi jana'izar saran da ya rasu ranar Lahadi 3 ga watan 7 hijira ta miladiyar aihuwar Annabi Isa 2022. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma ya zama mana izina a kusan cewa duk wani mai rai mamaci ne. Muna jajanta dukkan al'ummar musulmai, mun yi rashi, kuma ba ya mu ce rashi ba, sabili da duk mai son Annabi in ya rasu muna kyautata zaton Annabi Muhammad zai karɓi bakuncin shi. Kuma Allah ya shirye mu, Allah ya ƙara mana ƙaunar juna da son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya ba mu ikon koyi da duk wani al'amarin mu da za mu yi mu dinga sa Annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki, kamar yadda wannan fitaccen darakta marigayi Sayyidi Nura Mustapha Waye yake ƙoƙarin fitar da soyayyarsa a gurin sana'arsa, wanda wannan ita take kawo masa biyar goma don ya rufa a kansa asiri. Muna fatan 'yan siyasa, 'yan kasuwa, kowa ya dinga nuna Annabi a gurin sana'arsa. Ba abu da za mu ce sai dai muna gode wa Allah da hakan.
Gatan Alfaruku, mai Usman ba shakku, na Aliyu da Kaka'u, na Hamza Bilal bawan Allah. Annabi kai na riƙe, kai ne sirrin aike, kai ne gatan aike, kuma kai ka ba
A wannan kenan, kun ga yadda ta kaya. Muna fatan dama an ce ƙarshen alewa ƙasa. To wannan shine gatan dukkan wani musulmi, in ka rasu a sallace ka daga makwancin ka tsarkaken makwanci. Muna fatan mu ma Allah ya samu cika da imani, Allah kuma ya kara mana ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muna zazantawa duk wani masoyin shi da dukkan musulman duniya na rashi da muka yi na Sayyidi Malam Nura Mustapha Waye, daraktan fim ɗin Izzar So. Kar ku manta da bibiyan channel ɗinmu, ku dinga mana sharing, uwa uba kuma subscribing don samun shirye-shirye, labarai na ƙwarai. Insha Allah duk inda kake a faɗin duniya za mu yi ƙoƙari in mun ji labari wanda za mu yaɗa muku labarin na gaskiya, ainihin abin da yake wakana. A Allah ji kan director Mustapha Waye, kuma wanda yake shine Marubuci da kuma mai bada umarnin shirin fim ɗin Izzar So mai dogon zango. Ƙarshen labarin ke.